Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 7. Iyakacin ƙarfin da take jijjiga maman nata tana faɗin, "Ki tashi mu gudu mamana, sun zo kashe mu ne," amma ba ta da niyyar motsi. Kuka ta fashe da shi cikin waige-waigen hanyar tsira. Ihun kururuwar ya tashi mama, yayin da hakan ya firgita diyar, ita ma ta kwala ihu. A zabure ta yunkura za ta fice daga kangon. Diyar ta riƙe ta gam cikin fuskar numfashi mai nuna da tsananin tsoro ta ce, "Mamana, masu yanka kai ne sun zo kashe mu, wayyo Allah, ina za mu ɓoye?" Ƙara zabura ta saboda ihun nasu sai karuwa yake cikin neman ɗauki. Kafin diyar ta ankara har maman ta fice a juye, sai ta rufa mata baya. Amma ganin abin da ke faruwa yasa suka dawo da baya suka kankame juna cikin firgici. Wani kalar halittar abu ne mai dogon bindi ke ta zane su Malam Jauro da mutanen nan da suka zo don illata mahaukaciya da diyarta. Jin gurnanin ya nufo inda suke, sannan ihun da su Malam Jauro ke yi ya ɗauke, ya sanya diyar fuskar hannun mama, suka fito a guje daga lungun da suka ɓoye. Daidai lokacin kuma da halittar ya iso bakin wurin, ihu suka sake kwala ganin ya ɗaga bindinsa ya lafta mamanta a ciki. Ta zube ƙasa tana malmala a cikin ihu. "Na shiga uku, ya kashe min mama," yar ta ambata da ƙarfi. Harbin da aka yi sa halittar juyawa inda ya jiyo sautin wannan, shi ya ba wa uwa da ɗiyar nasarar tsira daga halaka. Suka ɗiba a guje suka fice wajen kangwa. Gudu suke yi riƙe da hannun juna ba tare da lura cewa titi suka iso ba, suka fada tsakiyarsa kai tsaye. Allah ya sa babban titin babu motoci saboda dare ne, amma da tabbas labarinsa ya zamo tarihi. Yan banga ne masu sintiri cikin unguwa da gefen titina suka je ihun su Malam Jauro, shine suka iso wurin. Ganin gawarwakin mutane huɗu zube tare da jiyo sautin ihu yasa suka yi harbi cikin rashin sanin abin da ke faruwa. Suna ganin fitar mahaukaciya da diyarta suma suka ɗiba a guje. Halitta ya rufa musu baya. Bisa rashin sanin inda suka dosa suka nausa a cikin kangon tamkar beraye. Haka suka riƙa tsalle suna dira bayan kangon ta windo. Duk wanda ya samu ya ji su a waje sai ya kwasa a guje a cikin kururuwar neman agaji. Tuni sun zub da makamansu, burinsu kawai tsira da rayuwarsu. Halitta ganin sun fice sai ta dawo ta koma makwancinta. Dama hayakin tabar wiwi da su Malam Jauro suka zo da shi ne ya taso ta, amma dan tsawon zaman mahaukaciya da diyarta ba ta taɓa fitowa ba. Kango ne mai tsohon tarihi, mutane ba su taɓa jan abu mara daɗi game da shi ba sai fa wannan karan, inda wayewar garin suka samu gawarwakin su Malam Jauro a ciki tare da makaman yan banga, an rasa mai isa wurinsu saboda tsoron abin da zai biyo baya. Sai ɗaukar su bidiyo da hotuna mutane ke daga nesa, kowa kango cike da tsoro yake, amma saboda ganin kwam sun kasa barin wurin. Jiniyar motar police ya sa suka koma gefe, wanda 'yan bangan nan da suka tsira suka kai masa rahoto. Kwashe gawarwakin suka yi suka nufi asibitin da su, wasu kuma suka tsaya ɗaukar rahoto, amma shigar su ciki don yin binciken dalilin faruwar lamarin suka dawo a guje. Kafin a ce kwabo kowa ya watse, domin an ce bakin rijiya ba wurin wasar makaho ba ne ba. Cike da galabaita suka zube a cikin wata firamare bayan sun yi hutu fiye da 5 cikin gudun ceton rai. Yanzu gari ya waye, haske ya wadaci ko ina. Wasu bayan Allah ne suka zo wucewa suka gansu a cikin mugun hali, suka taimaka musu da ruwa. Bayan sun sha sun soma dawowa hayyacinsu ne, sai mutanen suka yi tafiyar su don fahimtar da suka yi mahaukata ne, dan babu wanda zai ga diyar ba tare da ya kira ta ita ma da mahaukaciya ba, saboda yadda ta yi butu-butun ga gudun da suka sha ya taimaka wurin fitar da ita kamanninta na masu hankali. "Mamana, wannan wani kalar rayuwa ce? Wallahi na gaji da ita. Da ma a ce halittar can ya kashe mu huta da garari," ta ambata cikin zubar hawaye. Tashi maman ce ta dafe dafe da cikinta, ta haye saman dakalin makarantar ta kwanta. Zuwa can kuma ta tashi ta yi ta kwara aman jini. Hankalin diyar ya tashi matuƙa, ta riƙe ta cikin kuka ba tare da ta san taimakon da za ta bata ba. Ruma Sa'u ta tsinkawo muryar mamanta ta Ruma Sa'u ta tsinkawo muryar maman nata ta ambata. Kafe ta da idanu ta yi domin gaskata abin da kunnuwanta ya ce mata. Ruma Sa'u, ta kuma kira cikin sanyin murya. "Mamana, magana kike yi?" Motsa kai ta cikin cije baki. "Alhamdulillahi, wayyo Allah, daɗi kashe ni. Ashe da rabon zan ci muryar mamana." Ruma Sa'u diya albarka, maman ta kuma furtawa tare da zamewa ta kwanta, idanunta kulle. "Mamana, suna na kenan Ruma Sa'u?" Bude ido ta ta shafo kanta ba tare da ta amsa ba. "Mamana, waye babana?" Murmushin da ke fuskarta ne ya ɗauke, ta juya mata baya, ta saki kuka mai ƙarfi.
A gigice diyar ta rungume bayarta, ita ma tana kuka. Mama na, bana da baba ko? Kai ni in yi wanka, Ruma Sa'u. To mama na, tashi mu koma inda gidan wankan yake, amma ba zan kai ki wurinsa da wani yaso. Wurinsa da wani yaso taɓa man nan ba, ta nuna ƙasanta. Idanu maman ta zare, hawaye na zubowa. Mama na, na sha wuya sadda wani ya taɓa man, kuma har yanzu ina jin ciwo a gefen nan. Ta nuna gefen marata cikin yamatsa fuska. Kai ni na yi wanka, Ruma Sa'u, sai ki bani labarin abin da ya faru. Ni ma zan sanar da ke komi nawa, amma kafin nan ina son ki kasance mai haƙuri tare da neman shawara, musamman akan rayuwarki. Kada ki sake ki ga abin da zai cutar da ke ki shiru, ko da kuwa faɗar zai iya janyo miki matsala ne kuwa.
To mamana, ta amsa cikin murna ba tare da ta fahimci inda zantukan suka dosa ba. Allah ya miki albarka, ya raba ki da bakin cikin rayuwa. Amin mamana. Barin wurin suka yi, duk inda suka wuce jama'a su raka su da idanu, lamarin da ya kuma muzanta mama ganin a halin da ke ciki, cikin datti, ba ko muke kai kawo a ranta ba illa son haɗuwa da Manar. Mamana, tun yaushe kika dawo cikin hankalinki? Ruma Sa'u, ba zan iya tunowa ba, amma na san wani zubin ina jin maganarki kuma ina son taimaka miki, amma ba na iyawa. Ban ma sanin inda nake sai bayan wasu lokutan, shi ma da na so magane lamara zan manta inda nake. Na san tabbas ina rayuwa cikin gushewar hankali, dan nakan tsinkaye maganar mutane na kira ta mahaukaciya, kuma ban iya masawa saboda nauyin da bakina yake yi min wurin fitar magana. Ruma Sa'u, ina son ki so mara iyaka, wallahi ina ƙaunar ki takwarata. Ta kai ƙarshen maganar cikin cije lips, zufa na tsatsafowa a gaban goshinta. Mamana, ni ma ina son ki sosai, sannan ki ma sunar ki kenan Ruma Sa'u? Bata amsa mata ba sai damƙe hannunta da tai cikin ɗaga kai sama. To a wani gari muke? Kai ni na yi wanka Ruma Sa'u, ƙyanƙyamin jikina nake ji. Ta farta da ƙyar. To mamana. Rungume ɗiyar nata ta yi a gefen jikinta daidai wurin da halittar nan ya buge ta. A haka suka ci gaba da tafiya tana nan farfashi, yayin da ɗiyar ke ta zabga mata surutu ba tare ta lura da halin da ke ciki ba. Suna isa bakin kasuwa, a nan ta gaza ci gaba da tafiyar, ta sunkuya ƙasa dafe da cikinta. Mamana, tashi, mun kusa isa wurin, kin hango sa can gaban mu kaɗan. Na san tunda na ga ana wanke motoci ba za mu rasa wurin wanka ba. Shiru, bata motsa ba. Ta sunkuya gabanta ta ɗago fuskarta, idanunta kulle. Tsira mata fatar idanunta ido ta yi, ganin yana motsi sai ta girgiza ta. Mamana, ki kalle ni dan Allah. Bude ido ta tana shirin magana, tari ya turnike ta, sai ku ta soma yunkurin amai, sai ga jini na fita guda guda. Kuka diyar ta fashe da shi, maman ta janyo ta jikinta. Abin mamaki, bakinta ya kuma kullewa, ta kasa iya furta kalma ɗaya. Ɗan game Ruma Sa'un ta saki kuka mai ban tausayi. Mama na, ki yi shiru dan Allah, ban son jin kukanki, ciwo kaina ke. Wayyo mama na, zan yi amai, ciki na na ya mutsa, zan mutu mama na, gashi bana son in barki. Mama na, ɗauke ni bar gurin nan, ɗauke ni dan Allah. Su ne kalaman da ɗiyar ke ambata cikin kuka. Tana rungume a cikin mama. Ta ɗaga ta ta saba ta soma tafiya cikin rangaji saboda rashin ƙwarin jiki. Jama'a da suka kewaye su suka watse ba tare da an sani mai tambayar su ba abin da ke damun su ba, duk da ana ganin su a cikin halin neman taimakon. Ya Rabi, ka ƙara mana imani, amin. Tafiya mai nisa ta har ta isa cikin wata unguwa mara cikowar mutane. Ta nufi wani ƙofar gida ginin ƙasa, ta samu gefen bishiyar turmi, ta sauke ɗiyar cikin mai da numfashi. Sannu mama na, na gode. Da kai ta amsa mata dan bakin ya gaza fidda sauti har yanzu. Taɓa wuyar ɗiyar ta, idanunta cike da damuwa. Ai na warke mama na, dama ina jin gajiya ce har aman ya koma. Nan ma kai ta motsa mata, ta matsa ta jingina da bishiya, ta kulle idanu, sai ga hawaye na bin cik ɗinta. Mama na, ki yi haƙuri, ni ma shi nake yi. Da hannu ta mata alamar za ta sha ruwa. Wage-wage ta soma, cikin ikon Allah ta hango famfo nesa da su. Wasu yara na ɗibar ruwa da sauri ta miƙe ta nufa wurin. Da Allah a saman ruwa in kai wa mama na, kishi take ji. Wata yarinya ce wacce ba ta wuce sa'arta ta miƙo mata ƙaramin botiki cike da ruwa. Da sauri ta amsa tana yi mata godiya, ta bar wurin cikin gudu, ruwan na zubewa ƙasa. Ke kam Hafsat da neman suna kike, kawai da ganin makwaciya kin kama bata botikin ko? I ɗin na neman ko ina ruwanki? A Malam Musa ya ce mana duk inda muka ga musulmi yana neman taimako mu yi masa, domin mu ma Allah ya taimake mu.
Alaramiya wacce daga an yi magana ki balle da wa'azi. Malam ya ce kaza, malam ya ce ai kaza. Nafisat, kina da matsala, kuma ba komai ya janyo miki hakan ba sai rashin zuwa makarantar Islamiyya. Ai kuwa haka zancen ki yake, Hafsat, domin Nafisat ko baki bata sani ba, haka na ji kanninta Umar na faɗa. Ke Firdausi, zan murji bakin ki fa in baki fita shirgina ba, ko da ke na yi magana ne da zaki tsomo min baki. Ban iya bakin ba sai mi. Ba da ni kika yi ba, amma na ga abin da kike yi ne ba kya cikin hanya mai kyau. Da haka ki gyara mugun halinki na ruwa da hana alkhairi, ko ki shiga wutar jahannama. Sannan ruwanki koyon ilimi ne, abin da na sani ne a unguwar nan dai babu mai auren jahila. Firdausu na rufe baki Nafisa ta ɗauke ta da mari. Kafin da sauke hannu Firdausu ta rama, sai ko faɗa ya kace mi. Wanda tijo da ke gefe yana sauraron su ne ya iso ya raba su tare da yi musu nasiha, kuma ya bawa Nafisa rashin gaskiya. Cike da rashin kunya ta jawa tsohon tsaki, ta ɗauki ruwanta ta bar wurin cikin ɗurawar zagi irin na rashin tarbiyya. Allah ya muku albarka, kun ji? Ku yi ta taimako domin malamin ku yayi gaskiya, mai taimako yana cikin samun taimako daga taskar Allah wanda baya yankewa. Tsohon ya ce da su cikin ƙara masu ƙwarin gwiwa. To baba, suka ambata a tare. Bayan maman ta gama shan ruwan sai ta dawo da botikin. Gashi, na gode. Ba komi ƙawata. Idanu ta ware, baki washe ta nuna kanta. Kina suna da ƙawa? Eh, ina son ki saboda duk sa'annin juna ƙawaye ne. To shekarun ki nawa? 13, na shiga na 14. Ai kam shekarun mu ɗaya. To kin gani, mun zama ƙawaye. Haka ne. Na gode, kuma ba zan manta da ke ba, domin ke ce ta farko da kika taɓa cewa kina suna da ƙawa. Allah sarki, ni ma na gode. Bari in koma gurin mamana. To amma ki riƙa yin wanka da wanki in kina so ƙawancen mu ya ɗore. To zan yi. Tana faɗar hakan ta bar wurin da gudu. Hafsat, ni fa yarinyar tsoro ta bani, shi yasa kika ga na ƙi mata magana ma. Kai Firdausi, ai kan ba ta da abin tsoro. Ga ta mai kyau, sai dai da tuni mata yawa. Bari in kai ruwa gida na je wurin su, na kamar almajirai ne. Hafsat na kowa. Yar dariya ta saki ta ce, eh, haka baba na ke kira na Hafsat na kowa. Shi ya sanya ma kika ga ya buɗe kanti da sunar. Au, dama sunar ki aka sanya ma kantin baba? Eh mana, kuma komi na ciki ya ce nawa ne. Hafsat yar gatan babanta, da ma a ce haka babana yake fa. To ai kin ga shi baya da lafiya ne. In ya warke zai mai da ke yar gata ke ma. To Allah ya sa. Amin. Suna firarsu mai cike da ƙuruciya har suka iso ƙofar gidajensu wanda ke kallon juna. Hafsat na sauke ruwa ta yi waje da gudu ta rufo inda sabuwar ƙawarta take, sai dai tana isa wurin sun riga da sun tafi. Tafiya ta mai tana waige-waige, amma ba ta yi nasara hango su ba. Cike da jin haushi ta dawo gida. So gaman jini kenan. Tana dawo kai botikin maman ta ji hannunta suka yi gaba. Su shiga nan gurin su fita can gurin har suka fito babban titi. Suka tsallaka daga gefen titin rumfar. Wani ɗan daudu ne mai sai da abinci a gefensa, suka rakuɓe da kagansu yunwa suke ci. Mula, ba sai abinci na 200 da ruwa. Wani mutum ya umarci ɗan daudan. Zuba masu yayi, maman ta zo ta amsa, suka koma nesa kaɗan suka zauna. A bakin maman ke ɗebowa tana ba wa ɗiyar, lamarin da ya faranta ran ɗiyar ta yi ta amsa cikin ɗoki. Kaɗan ta rage maman ta cinye, suka sha ruwa. Ranar a gefen rumfar magariba ta riske su, zuwa dare suka samu wani ɗan gini da aka yi don yin sallah, a nan suka kwanta. Cikin dare ɗiyar ta tashi ta yi ta kwara amai, kafin gari ya waye jikinta ya yi mugun zafi. Maman ta sanya ta gaba ta yi ta kuka babu bakin magana. Zuwa hantsi zazzaɓi ya sauka har ta samu damar zuwa bara rumfar ɗan daudu. Ta samu abinci suna gama ci ta soma gyangyaɗi. Ta kwanta a saman cinyar mama. Tun tana juyo shafar da take yi wa sumarta har baccin ya nauyi. Hayaniyar jama'a ya tashe ta, ta waiga bata ga mamanta ba. Ta zabura tana waige-waige, hango dandazon mutane a bakin titi. Gabanta ya faɗi cikin ganin jiri ta nufi wurin. Tana isa ta hangi mamanta kwance a cikin jini. Ihu ta kwalla, jama'a suka dare. Ta isa gaban maman ta zube jikinta cikin gunjin kuka take faɗin, "Mamana, waye bige ki? Tashi ki nuna min shi na rama miki." Ganin bata motsa ba, ta kalli mutanen wurin. "Dan Allah ku faɗa min abin da ya same ta. Ita ce gata na, bani da kowa." "Ki yi haƙuri, yanzu ne ta zo tsallakawa daidai motar ɗibar yashi ta danno ta, ta kaɗe ta, kuma a take rai iyalinsa. Yanzu muna son ki faɗa mana inda kuke, sai a kai gawarta can a yi mata sutura." Wani mutum da abin ya faru gaban sai mata bayani. "Wai nufinka mama na ta mutu?
Ba zan sake rayuwa da ita ba? Eh yarinya, sai dai haƙuri, haka Allah ya rubuto miki. Sai dai fa ihun da ta ƙwalla mai firgitawa ne shi ya katse wa mutumin bayanin da yake mata. Ta zabura ta miƙe, sai jiri ya ɗebe ta, ta zube a ƙasa yarab, kanta ya bugu da wani dutse. Duk hasken da take gani ya koma duhu. To masu saurare, a nan za mu dakata.